من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka musulmi yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan maraicen ina ga Lahadi ce ko? To zai iya zama 5 ga watan 9 ne ko? Watan Ramadana. Yau 5 ne gare mu ko? Watan 9, watan Ramadana na sabuwar shekarar hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tashin shi daga Makka koma shi Madina. Shekara ce ta 1447, wanda ya muwafaka da zai iya zan 22 ga wata na biyu na Bature na shekarar haihuwa Annabi Isa, shekara 2026. Ga mu Allah ya maido mu, za mu ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata na Ramadana na 2026 a wannan masallaci na markaza ta Shek Shaibu Ladan, Allah ji kanshi, Allah gafarta mai, bakin tashar Maradi. Muna cikin sura mai albarka, ita ce Suratul Nisa, wadda take ta tattara maudu'ai na haƙƙin masu rauni. Kenan hukunce-hukunce na haƙƙin masu rauni, in ma mata, in ma marayu, in ma wa'anda rigima ta gama, in ma kaza, in ma kaza. Darasinmu na yau a cikin wannan wata shine darasi na biyar insha Allah. In an ɗauko jeri na sama a zuwa nan shine darasi na 218. Kenan muna cikin aya mai magana kan ƙasar. Yan sai in sa alaran mai sake karanta ta. Wa za darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an takasuru min as-salah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Wannan aya a dunkulanta tana rangwanta ma musulmi a halin balaguro na kasuwanci ko yaƙi ko dukkan tahiya, in dai ba ta sabon Allah ba, abin da jamhuri suka taya kai kenan. To tana rangwanta musu yin ƙasar, rage raka'o'in sallah mai raka'a huɗu, zahar, la'asar, isha, za a mai su raka'a biyu biyu. Ke ba ku da laihiyin haka, an ta ƙasar min salati. In khifta an yaftinakum allazina kafaru, in kun ji tsoron kafirai su fitine ku, saboda kafirai, innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. To sai ya zan kenan aya ta zo da rangwanta ma musulmi yin ƙasar, amma wannan in ta shar'iyya fala mafhumu fihi, ba mafhumu nan. Kenan babu cewa sai in akwai tsoro za a ƙasar, kamar yadda muka karanta jiya. Ba sai mun dogon zance ba, tun da jiya mun dogon zance. Yanzu abin da za mu ci gaba inda muka tsaya jiya, inda lokaci ya tsaida mu, shine an Ya'la bin Umayyata qala, Ya'la dan Umayya ya ce, sa'altu Umar bin al-Khattab, na tambayi Umar dan Khattab, qultu lahu, nace mishi, qawluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce, falaysa alaykum junahun an taqsaru min as-salati in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Yace wannan ayar tace ba ku da laifi ku rage raka'o'in sallah a cikin balaguro, sai ta ce kuma sharadi in kuna jin tsoron fitinar kafirai. Wa kada aminan nasu, ya ce to yanzu mutane sun shiga halin zaman lahiya, to wannan rangwame shi na nan. Faƙala li Umar bin al-Khattab, sai ya ce, sai Umar dan Khattab ya ce mini, ajibtu mimma ajibta minhu, ni ma na yi mamakin abin nan da kai mamaki akai. Fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, game da haka iri da ka tambaye ni. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, sadaka ce Allah muku sadaka da ita wannan rangwamen. Faqabulu sadaqatahu, karɓi rangwamen Allah. Ba dole sai akwai halin tsoro ba, duk inda balaguro ne to a iya yin ƙasar. Haka manzo Allah yanke hukunci, kuma hadisi Muslim ya rawaita shi, hadisi ne ingantacce.
Sai malam ya ci gaba ya ce an Anas, daga Anas ma an samu kala ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun hita balaguro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-madinati ila Makka, daga Madina zuwa Makka. Fa kana yusalli raka'ataini raka'ataini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ta kasarar shi, raka'a bibi yake, raka'a bibi yake, hatta raja'na ila al-Madina, har muka dawo Madina, muka je Makka muka dawo Madina, da raka'a bibi yake, ba tsoro babu komi. Qultu, ya ce sai nace aqamtum bi Makkata shay'an, kun yi wasu kwanuka ne Makka da koje? Ƙara sai ce aqamna biha ashara, kwana 10 muka yi. Hadisin wannan Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Kenan na nuna ana zama da lahiya, ba tsoron wasu abokan gaba. In balaguro ya kama to kasaru akwai rangwamen yin kasaru. Sai wani daban, wa an Harithata ibn Wahab al-Khuzai kala ya ce sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra wal asra bi Mina. Nayi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah azhar da al'asr tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Mina, a wurin aiki haji kenan. Aka sara ma kana nasu wa amanu, sau da yawa muka yi haka tare da shi, tare da mutane, kuma ana cikin halin aminci fiye da yadda ake zato. Kuma sallan nan duk in muka yi ta da manzo Allah azhar ko la'asar raka'ataini, raka'a biyu ce yake kenan. Amana ma ƙasar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dore da mutane. To nan sai mu ɗauka amina, sai mu ɗauka hajji manzo Allah ta ban kwana, dan ita ce hajjin shi tilo. Bayan an farlanta haji, manzo Allah bai yi wata haji ba sai wannan haji, ita ce hajjin shi ta farko, ita ce hajjin shi ta ƙarshe. To kuma aikin ƙarshe ana amfani da shi kenan lokacin da ya ci duniyar da yaƙi, an ci Makka da yaƙi, an ci Najar da yaƙi, an ci babu ba a tsoron kowa. To kuma ga ya ƙasar da mutane kenan, ƙasar bai shahi sai ana cikin halin tsoro ba. Shi ma hadisin wanga Bukhari ya rawaito shi. Da ana nuna ma mutane kawo wani mafahumi ya ɗauke na wancan aya cewa in ana cikin halin aminci babu ƙasar, a'a, ƙasar na nan. Sannan na gaba wata riwaya wa an Abdullah bin Umara, daga Abdullah dan Umar kala ya ce sallaitu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini wa Abi Bakar wa Umara wa Usmana sadran min imaratihi thumma atamma. Abdullah dan Umar ya ce na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu ne tare da shi amina. Haka nan Abubakar lokacin halifancin shi yayi hajji da mutane amina, ƙasar yayi da mutane raka'a biyu. Haka Umar shi ma zamanin halifancin shi haka ƙasar yayi da mutane. Haka Usman da Affan farkon halifancin shi, shi ma ƙasar yayi da mutane. Daga baya ne sun matan ma sai aka zo wata hajji sai aka ga ya cika sallah bai ƙasar ba. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim sun yi tufaki kan shi, kuma ba su kadai ba, sauran ashabu sunna ne akwai wanda sun rawaito su Abu Dawud da sauransu. To kenan menene yasa ya cika wannan sallah? Kamar yadda daga zancen Abdullahi dan Mas'ud nan ta yi. Malamai masu sharhin hadisai sun kawo bayanai, sai dai bayanan su na shan bambam. Wasu sun ce dalilin da yasa Usman dan Affan ya cika sallah a Mina, labari ya zo wasu musulmi irin na nesa, kun san ita haji wuri ne da ke gan mutane na nesa, wasu musulmi na nesa da aka zo aka yi haji tare da su suka ga an yi ƙasar da suka koma da sai suka ce mutanen sa ai an rage masalla adadin rakawoyi, yanzu kun ji rakawoyi biyu ne ke kiran kayan haji ta koma da rakawoyi biyu suka yi ta yi. Da labarin ya zo Usman da Affan sai da cika sallah dan nuna mutane ba a rage sallar nan ba. Wannan yana daga cikin abin da daga cikin abubuwan da suka kawo na dalilan cika sallah wannan da sauran wasu maganganu da ba wannan ba. To kenan sai wa an Abdurrahman ibn Yazida kala ya ce salla bina Usman Ibn Affan bi min arba'a raka'at. Yace Usman da Affan lokacin halifancin shi ya cike mu sallah a Mina, sai mu sallah raka'a huɗu wadda za a ma ƙasar raka'a biyu, sai dore raka'a huɗu yana cika su. Faqila fi zalika li Abdullah ibn Mas'ud, sai aka zo aka tambayi Abdullah dan Mas'ud game da haka. Fastarja, sai istirja ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qala, sannan sai ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Mina raka'ataini, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Mina raka'a biyu. Haka kuma wa sallaitu ma Abi Bakar bi Mina raka'ataini, Shi ma Abubakar zamanin halifancin shi a Mina da muka zo raka'a bibi yake da mutane. Wa sallaita ma Umar bin al-Khattab bi Mina raka'ataini. Haka Umar dan Khattab a Mina ga sallah duk sallar da muka yi da shi wanda ake ma ƙasar raka'a bibi da mu. Falaita hazzi min arba'i raka'atin raka'atan mutaqabbalatan. Yace ina dai a ce rabon da zan samu cikin raka'o'in ga huɗu da muka yi bayan Usman dan Affana ya zan in samu raka'a biyu karɓaɓɓu da Allah zai zan ya karɓe su. Wannan hadisin shi ma Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce, amma masu ma'anar shi ba su kaɗai suka rawaito shi ba. Fa hadhihi al-ahadith, to nan abin da bai ciko ba, akwai ruwa da ta yi akan cewa to Abdullahi dan Mas'udu ka nuna ga yadda manzon Allah ya yi sallah da ga yadda Umar ya yi, ga yadda Abubakar ya yi, ga yadda Usmana farkon halifancin shi ga yadda kuma yanzu ga ya canza ya cika sallah, kuma an ga da ya tara sallah kuma ka bi shi. Sai ce ai alkilaf sharrun kullu, ai shi saɓani sharri ne, dukkanin shi sharri ne. Ya ce ai ba zan saba mai, in na saba mai ai na bata. Kenan wannan shi ke nuna cewa idan mutum ya zo da, idan har Imam yana da nashi ra'ayi kana naka ra'ayi, kai fasa naka kai dole kai ka bi shi, kai na fasa naka kake. Saboda yanzu nan aikin hajji ne aka zo, duk wani limami na duniya baki dai dole bayan guda zai tsaya. Kamar yadda duk ganin watan, duk hukuncin ganin watan ƙasashe ya faɗi wurin Arfa, dole da ganin Saudiya za a aiki. To sannan kuma dole limamin da aka sa muku sallah ko limamin da aka sa Arfa ko duka abin da ya zo da shi dole shi za ku bi ku yi haƙuri. Yadda ka san kai dan sallah ne ka zo ka bi dan riƙe hannu cikin sallah, ko kai dan riƙe hannu cikin sallah ne ka zo ka bi dan sallah, to ba ka ci a'a sai ya aje hannuwan shi in mai riƙe hannu ne, ko sai ya saki hannun shi in mai rikewa ne. Haka za ka biye shi, yayi aiki da fahimtar shi, ka yi aiki da taka. Mun gane ko? To wurin aikin hajji ba ka aiki da ganin garinku, ka ce a mu ga ganin garinmu a Nijar sai gobe ne Arfa, ka sai kai tsaye tsaye kai tsaye hilin Arfa wani shekaru. A ba wannan. A ganin canza ka aiki da shi, kuma hukuncin da liman ya zo da shi can shi za ka bi. Muna ganewa ko? Ya ce ba zan saba mai ba, ya ce saɓani sharri ne. To fa hadhihi al-ahadith, ma da ya ce to wa'an ga hadisai da muka karanta, muka yi ta karanta, muka yi ta karanta ga sunan tunda muka fara ai su ne muke karanta ko. Yace dalatun sariha, suna nuni ne qarara ala annal qasara, cewa kasarin sallah laysa min shardihi wujudul khawfi, babu cewa cikin sharɗinta sai in an samu akwai tsoro, akwai tsoron makiya. A babu wannan, tun daga lokacin da suka yi ta kasarin ga babu magana tsoron makiya. Musulunci ma ya ci duniya, saboda shi Usman da Affana ko da ya hau halifanci musulunci ya zo Afirka, saboda tun lokacin Umar dan Khattab musulunci ya zo Afirka, ya biyo ta Libya, da ratsu Afirka ga tamu. Sahabbai suna nan wanda ake ce ma Afirka, wanda sun zo Afirka na ce musu Afirkawa, kasancewa sun shigo Afirka ta yawon yaki. Akwai Hassan da Husaini sun shigo, akwai sa Abdullahi da Abbas an zo da su tun da ransu, duk suna nan. Wani ya yi littafi su tun akan sahabbai wanda suka shigo Afirka. To kenan tun daga Madina har zawa nan Afirka, Umar dan Khattab ne shugaban musulmi. To tsohuwa suke tsoro. An ci Iran tun gabacin duniya, tun daga Makka har Iran ƙarƙashin Umar dan Khattab yake. Kenan shi shugaba suke tsoro kenan, ba tsoron kowa, amma ga su suna kasarin su. Kenan kasarin sallah bai da alaka da akwai tsoro tsakanin ku da makiya, babu wani. Ko mun gane ko? Kenan sai ka buga lissafi gaga daga Madina zawwa Libya, babban birnin Tripoli, da ran Umar dan Khattab aka ci wannan garuruwan da yaki. Sai Amr bin al-As suka zo na su Qubata dan Nafi, duk su suka ci wannan har suka tai har Tunisia, har babban masallaci aka yi a Kerawan, babban birnin Tunisia. Aka kera garin yadda kaga an zo an kera Abuja, an kera birnin da kawai rana tsaka aka kera shi. To haka aka zo aka kera babban birnin kerawa ne, kuma aka kera masallaci tun Umar dan Khattab na da rai. To kenan kaga ba tsoro na kowa.
Shikenan kuma ga ana ƙasar, kenan ƙasar ba ta shahi sai kana jin tsoron makiya, wasu dabbobin daji ko kaza. Wali haza mala ya ce to saboda haka qala man qala min al ulama, saboda haka daga cikin malamai wanda ya ce innal murada min al qasr hahuna, abin da ke manufa game da ƙasar a nan, inna ma huwa ƙasar kaifiya lal kamiyya, ƙasar rage kaifiya ne ba rage adadin raka'o'in ba. Wa tadadu aida, sai suka dogara kuma bima rawahu Imam Malik, sai suka dogara da abin da Imam Malik ya ruwaito an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, lalle ita ta ce furidatu salatu rak'atayn rak'atayn fi safari wal hadari. Tashin farko salloli raka'a bibi ne aka farlanta, a balaguro kake ko a gida kake, dukkan sallah raka'a biyu ne zaka yi. Tashin farko aka fara su da cewa akwai masu raka'a hurhudu ba, bale mai uku, bibi ne, bibi ne, bibi ne, su ne farilla ko balaguro kake ko gida kake. Shi suka yi dogaro da wannan hadisin. Sai ta ce fa uqirat salatu safar, sai aka tabbatar da wannan bibiyu ga sallar balaguro. Wazida, sai aka ƙara fi salatul hadari, sai aka ƙara raka'o'i ga sallar zaman gida, isha'i ta zan huɗu, azawar ta zan huɗu, da asar ta zan huɗu, magarba ta zan uku, sai a ƙyale asuba ita kadai kenan matsayin sallar balaguro. To sai suka ce to kenan tunda asalin sallar da raka'a bibi ne, to yanzu ba ma ƙasar ne aka yi ba, ga asali ne aka koma. To shine suke ni kenan ƙasar da kaifiya ne lalkamiyya. Ya ce to kenan fa kaifa ban kai can ba. Kalu, sai suka ce kahin nan hadisin wannan yana cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda ba karanta. Kalu, sai suka ce fa idza kana asalu salati fi safari hiya sanataini, idan ya zan asalin sallah cikin balaguro dama raka'a biyu ne tun farkon farlanta, an farlanta ta raka'a biyu, in ya zan asalin abin dama haka yake, fa kaifa yakunu al muradu bil qasri ha huna qasr al kamiyya, ta za a ciya rage raka'o'i aka yi? A'a, an maida ta ne ga asalin ta nada. Li'anna ma huwa al-aslu la yuqalu fihi, dan abin da dama shi a asali ba za a ce mishi ba an rage wani abu, a ce mishi an rage adadin shi, a'a, adadin shi na asali dama aka yi. Falaisa alaikum jinahun an takasuru min salati, ya ce kenan in an ce haka ba za a ce an rage raka'o'i ba, sai dai a ce an maida ta ga asalin ta na farko. In ka tayi balaguro za ka maida sallah ga asalin ta na farko da aka sani. To wannan bayanin da zai kawo sai nake ga mene cikakken fa'idar shi. To sai na gaba, an Abdullahi bin Abbas, kuma daga Abdullahi da Abbas an karɓo kala ya ce faradallahu salata ala lisanin nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil hadari arba. Ya ce Allah ya farlanta sallah bisa ga harshen annabin ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ana zaman gida raka'a huɗu za a azhar da la'asar kenan da isha. Wa fi safar rak'atayn, in ka cikin balaguro ne wanga masu huɗu sun koma raka'a biyu za a. Wa fil khawfi rak'ata, in cikin halin tsoro ake, akwai lokacin da tsoro zai kai raka'a ɗaya in kai ta biya maka sallah. Hadisin Muslim ya rawaito shi. Faka ma yusalli fil hadari qablaha wa ba'daha fa kazalika yusalli fil safari. Kenan yadda aka sallace ta a cikin can farko gabanin a ƙara mata yawa ta koma raka'a hurhuru, da bayan an ƙara mata to haka cikin balaguro ne za ka sallace ta raka'a biyu in banda magariba tana nan raka'a uku, ita kuma asuba tana nan raka'a ta biyu. Fa hada sabitun an Ibn Abbas, wannan tabbace yake daga Abdullahi da Abbas radiyallahu anhuma. Wala yunafi ma taqaddama an Aisha, ba zai kore abin da ya gabata da aka karbo daga Aisha radiyallahu anha da zace li annaha akbarat, dan ita ta ba da labari cewa anna asalus salati rakatani, asalin farkon farlanta sallah raka'a bibi ne aka farlanta ta. Walakin zida fi salatul hadr, sai dai daga baya ne aka yi ƙari ga sallar zaman gida ga azhar da la'asar da isha da magariba. Falamma istaqarra zalika, da wannan ta tabbata sahha an yuqal, kenan idan wannan ya tabbata ya inganta a ce inna farda salatul hadri arba, faradin sallar zaman gida raka'a huɗu ga masu raka'a huɗu, kama qalahu Ibn Abbas wallahu a'lam. Yace lakin ittafaqa hadisi Ibn Abbas wa Aisha, sai dai hadisin Abdullahi da Abbas na Aisha sun yi ittifaki ala bisa ga cewa anna salata safari raka'atani, kenan sallar balaguro raka'a biyu ne, wa annaha tammatun ghayr maqsura, Kuma tabbas ashe an yi ta akan cika ne, ba akan an rage wani abu ba, saboda asalinta raka'a bibi ce dama. Kama huwa musarrahun bihi fi hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu, kamar yadda yake karara cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Wa idza kana kadhalika, idan ya zan kamar yadda aka faɗa haka yake, fa yakunu al-murad bi qawlihi ta'ala, sai ya zan abin da ake ni da faɗan Allah ta'ala da ya ce falaysa alaikum junahun an taqsuru min salati. To da ya ce haka ba ku da laihi ku takaita sallah, ƙasar kaifiya kenan, takaita kaifiyar sallar ne fi ma fi salati, kama fi salatul khawfi, kamar yadda yake cikin sallar tsoro. Wa li hadha qala, tunda ita sallar tsoro kun ga tana da salo daban-daban, kamar yadda za mu tarda ta nan gaba, tana da salo daban-daban, gwargwadon tsoron, gwargwadon yadda za a yi sallar. Akwai lokacin da makiya ke wajen alkibla, akwai lokacin da ba wajen alkibla suke ba, suna gehen ku na dama ko gehen ku na hagu, ko kuma suna can inda za ku ba da baya. Kenan kaga sadda suke baya inda kuka ba da baya, kaga nan in sallar tsoron za ta bambanta. Sadda suke dama ku ko hagu ɗin ku, sallar tsoron din za ta bambanta da a ce wajen alkibla suke. In wajen alkibla suke, sallar ta yi sauƙi, saboda hatta matsara su iya kabbar sallah. In ya so sadda aka yi ruku'u su yi ruku'u, in an taso daga ruku'u za a sujida, wasu sawahe su yi tsaye, ba za su je sujida. Kenan sai wa'anga sun yi sujida sun taso, sannan su su yi sujida, saboda mamaya, gudun mamaya. Wali haza kala, saboda haka cewa kenan kaifiya ce, ƙasar kaifiya ne. Don haka sai ya ce in khiftum an yaftana kuma allazina kafaru, in kuna jin tsoron fitina daga kafirai kasu fitine ku, saboda innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, kafirai sun kasance makiya gare ku kuma kiyayya mabayyaniya. Wal haza qala ba'daha, dan haka bayan wannan sai ya ce wa iza kunta fihim, shine ayat da za mu tarda gaba ga ta can. Yace bayan wagga ayat ta kare, ai da biyu ba sai ya ce idan ka kasance cikin su fa qabta lahum salata, to sai ka tsaida musu sallah. Faltaqum minhum, faltaqum da'ifatan minhum ma'aka, wani ɓangare ya tsaya tare da kai, wani ɓangare kuma ya fuskanci makiya. Ya danganta, idan ya zan dukkan ku wajen alƙibla suke, wa'anda za su kallon makiyan ma su ma suna kabbar sallah. Amma in ba wajen alƙibla ake ba, ai ka kabbar sallah su da bai taso ba, sai dai a yi raka ɗaya da wa'anga su cika su salamce su ta yi su tsare wa'ancan, su ma su samu raka guda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa bayyana al-maqsuda min al-qasr, kenan sai ya bayyana abin da ke abu ke nihi, abin da ke makasudi game da ƙasar ha huna a nan. Wa zakara sifatahu, ya ambata sifar shi, wa kaifiyatahu, da kaifiyar shi. Wa lihaza lamma aqada al-Bukhari kitaba salat al-khawf, dan haka Imam al-Bukhari a cikin sahihin shi da ya zo kulla babi na kitab salat al-khawf, kenan saddarahu, sai buɗe baban bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala cewa wa za darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an takasuru min salati. Wannan aya ya buɗe baban ila qauli har ya zo inda ya ce inna Allaha adda lil kafirin azaban muhina. Wannan ayoyin da sai kawo su. To kenan wannan bayanin duka da abin da muka yi jiya da wanda da muka raga yanzu muka karance, duk bayani ne akan waccan ayar wadda ke cewa falaysa alaikum junahun an takasuru min salati zuwa ƙarshen ta. To yanzu ita kuma wannan ayar da za mu shiga, ita kuma ko kuma wannan ayoyin ko kuma doguwar ayar ga kuna ganin doguwa ce, to ita kuma tana magana bayani na kaifiyar sallar tsoro. Ko za ku yi sallah amma kuna tsoron abokan gaba su mamaye. Kun san nan Najeriya akwai shekarun da Shak Yahaya Haifan, makiya kiristocin Najeriya, makiyan musulmi, sai suka yi amfani da lokacin sallar asuba suka zo suka tar da masallacin gidansu. Shi Allah ya sa ya hijira ya dawo Abuja. Suka zo masallacin gidansu, musulmi na cikin sallar asuba, suka shige su da sara, aka kashe mai zuri'ar su da yawa, da baban shi da dangin shi da duk sun san cikin wa'anda da aka karkashe a wannan kan. To kenan kaga kahirai na yin amfani da lokacin da suke ganin kun shagaltu da sallah, kun yi sujuda baki dai, sai su mamaye ku. To shine Allah ya yi wannan bayanin tun wancan lokaci, shekara 1000 da wani abu. Su ma da sun san akwai wagga ta kwanar, Ba su zama su duka su kabbar sallar tare su tayi sujud tare, da sun tsara tsari irin na sallar tsoro. To shi yasa yau a sojojinmu a hilin daga, ka san dan boko da sababban fahimtar addini akwai da riƙar riƙo ya riƙe da kyau. To ya kamata a sanar da su cewa in an zo sallah kar a duka duka, saboda koyaushe makiya na son su mamaye su. In wasu suka kabbara, wasu su tsare, in sun kare su su tsare, su ma su zo su yi sallah. Mun gane musulunci koyaushe addini ne wayayye, ba cunan addini ba cunanci a cikin shi ba. Yana da wayewa tun da ya zo. A bar ganin ya kai addini ya kai na shekara dubu ɗaruruwa a ɗauka akwai junanci ciki. Akwai wayewar da duk wayewar da ka gani yau ana da ita, hasken shi ne aka tsokano wannan, aka ɗosano wannan wayewa. Kenan bayani na kaifiya, salo ko sufa ta sallar tsoro, kenan wannan yana daga babe na rangwame cikin ƙasarin sallah da aka ambata, kuma aka ambata a zo biyo shi baya da ambata sallar tsoro. Kenan can sallar ƙasar ce muka yi bayani, yanzu kuma ga ayar sallar tsoro ne, kuna sallah ga abokan gaba can kuna kallo, ko kuma kuna tunanin suna nan kusa, ya ne za ku yi? To shine sai Allah ya ce wa iza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Na'am. Kana ganin a kamar yau ta sauka, inda soji na nan zamne shi ya yi sanin menene ake ciya idan an karanta ta. Wallahi mu ne sai da take ciya kamar da shi sojin sai da take ciya, saboda shi ya san hilin daga. Munan karanta mu ne ake miji, amma shi ya gwada ya gani. Kenan Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa iza kunta fihim, idan ka kasance cikin su kake, fa aqamta lahum salata, to ka tsaida musu sallah, ka jagorance su sallah. Faltakum da'ifatun minhum ma'aka, dibi sifar sallah, wata da'ifa ta jama'a ta tsayi tare da kai, ku kabbara tare. Wali ya'khudhu aslihatan, su riƙe makamansu, kana ji, su riƙe makamansu. Fa iza sajadu, idan suka yi sujuda, su wani ɓangaren fal yakunu min wara'ikum, sai su cika sallah wanda suka tsaya tare da kai su koma can bayan ku shiga tsaro. War ta ta da'ifatan ukura, wa'ancan da ba su kabbara tare da kai ba ko ba su duka tare da kai ba, sai su zo su ma su samu wata raka'a tare da kai. Wanda yake lam yusallu, wanda su ba su yi sallah tare da kai ba, sai su zo fali sallu, su ma su yi sallah ma aka tare da kai. Wani ya ku zo hijran, su ma su riƙe makaman su, riƙe hamzarin su, zan suna cikin riƙe da hamzarin su, kina suna shirin takwana, ko da an ce ar shirye suke, shine hizir din, ko da an ce ar to shirye suke. Wa aslihatahum, su riƙe hamzarin su kuma su riƙe makaman su.
Kai, sallar soji ka ji yadda take, a kabbara kana riƙe da makaminka kuma kana jiran a ce ar. Ya ce saboda abin da yasa aka ce muku haka, wadda lazina kafaru, su wanda suka kafirta guri suke, law tagafuluna an aslatikum, da za ku rabkana daga makamanku, wa amta'atikum, da dukkan kayan ku rabkana gare su, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, san suke su yi jiwawa guda su kare da ku samun ku dan rabkana ko kaka daga makamanku. To kaga zancen ka kabbara ba makamanka tare da kai bai taso ba kenan. Sannan kun baka rabkana ba, dole ka riƙi hamzarinka, ka zan cikin shiri. Sai ya ce to kuma za ta yi an yi ruwan sama, rigar sarƙa, silke da ke tare da ku na sarƙa zai zan tsatsa tana taɓa jikin mutum ba daɗi. Su sa nan rigar sarƙa zabba ne ake tsara, inda an ce sarƙa kowa sai da sarƙa take, sai a yi riga da sai mutum ya saha ga jiki. Ita abin da take magani saran takobi, yan sare ka takobi ba zai kama ba, tunda wannan ƙarhe na sarƙa ba zai barin takobin ya kai ga jikinka ba, sai ya caɓe. Sai Allah ta'ala ya ce wala junaha alaikum, ba ku da laihi, in kana bikum azam min matar, in ya zan kun samu cutarwa ga tsatsar ƙarhe saboda ruwan sama. Misali an yi hadari, ruwan sama ya buge ku, tsatsa in taba jikin mutum ƙarhe ya yi tsatsa ba daɗi. Ce to ba ku da laihi, au kuntum marada, ko kuma a'a ruwan sama bai taba ƙarhen rigar sarƙa ba bale ta muku tsatsa, amma kun kasance marasa lahiya, cikin ku wani ya kasance mara lahiya, to babu laihi an tada'u aslahatakum, to babu laihi wannan larura in ta kama, ko ta rashin lahiya ko ruwan sama ya sa kai rigar ka ta sarƙa ta tsatsa, to babu laihi ko aje wannan makama. Amma duk da haka in ka hidda ka aje, wa ku zo hijira, kuma dai ku riƙe hamzarin da an ce ar ka iya zabura ka sa rigar ka ta sarƙa, ka ɗauki kayanka na yaƙi suna tare da kai, takobinka a lokacin takubba ne da garkuwa da sauransu. To yanzu ka bindiga ce ko? Ya ce saboda inna Allaha adda lil kafirin azaban muhina, ku sani su kafirai Allah bai kamar su, ku ne na Allah, to ya masu tanadin azaba mai radadi. Wannan aya ta iya zama cewa kamar an kwadaitar da su ne, kamar an karfafi gwiwar su da cewa Allah zai azabtar da kafirai ta hannunku, zai ba ku dama ku karkashe su, kamar an ba su albashir ne da wannan. To wannan shine matanin aya kenan, sallar tsoro ce ta ambata da za a yanta karar cikin Alkur'ani mai girma. To sa maka su sahabbai radiyallahu anhum ajma'ina yaya suka yi aiki da ayar, yaƙe yaƙen da suka yi ta yi? Mala ya ce salatul khawfi anwa'un kathira. Mala ya ce sallar tsoro nau'uka gare ta da yawa. Fa innal aduwa, dan su maƙiyan, taratan yakunu tujahal qibla, wani lokaci sukan kasance wajen alƙibla inda za ku fuskanta ku kabbar sallah, sai zancen wajen suke. To wannan lokaci sallar tsoron tana da sauƙi. Wa taratan yakunu ghayr saubiha, wani lokaci sukan kasance ba wajen alƙibla ba. Wa salatu takunu ruba'iyatan, wani lokaci sallah takan zan ruba'iyya in ba ƙasar da za a yi ba. Wa taratan takunu salatiyya, wani lokaci sallah takan iya kasance mai raka'a uku kalmar magaribi, kamar magariba. Misali in sallar tsoron cikin gari ne kuke yanzu, misali a lokacin da masiba yan hashi da makami ta matsa magarin Jibiya, ko cikin gari za a sallah, akwai lokacin da sallar tsoro ce za a yi. Shi ne abin da za mu ba da misali wajen fasara a iya gane. Kaga nan ba a ƙasar za a yi ba, tunda cikin gida ne, gari ne ake, ba magana ƙasar. Kenan yan azahar ce raka ta huɗu tana nan, ita ce dai za a yi. Inda asar ce raka dai huɗu za a yi, isha ce raka dai huɗu za a yi, babu ƙasar. To kenan ta zan ruba'iyya. Magarba ko dama ta kowane hali dama raka ta uku take. To shi ne yake ba da labarin sallar, wani lokaci ta zan kaza, wani lokaci ta zan kaza. Su makiyan wani lokaci suna wajen alƙibla, wani lokaci ba wajen alƙibla ba. Ya ce wataratan, wani lokaci kuma takunu sana'iyya, sallah tana zama mai raka'a biyu ce kasubi kamar sallar asuba. Wa salatu safari, wani lokaci kuma sai zan sallar balaguro wanda raka'a biyu ce za a yi kamar dai sallar asuba. To sai mu ɗauki cewa da dai sai ce sun mataratan yi sallu na jama'ata, wani lokaci sallar tsoron abu na dai sai mu ce wani lokaci sallar tsoron akan yi ta sallar jama'a, sallar jami'i da liman da mamu, tunda akwai lokacin da sallar jami'in ba ta samu. Na biyu, Wa taratan yaltahim al-harb, wani lokaci yaƙi ya kurmuce, fala yaqdiruna al jama'a, ba samun dama a ce ai jami'in sallah saboda ana cikin kurmucewar yaƙi, ana wuta, ana wuta tsakanin juna, kuma ga azhar ta yi ko ga al'asar ta yi, kaga zancen a tsaya sallar jami'i bai taso ba. Bal yusalluna furada, a lokacin sai dai su yi sallah kowa ya tashi daidai dai, mustaqbil al-qibla, suna masu kallon alqibla, nan mustaqbilina ne asali an cire nunu saboda idafa, suna masu fuskanta alqibla wa gaira mustaqbiliha, wasu ma su yi sallah ba tare da sun fuskanci alqibla ba. Wa rijalan su yi ta a suna tahiya akan kawun su, rukubanan wasu yi ta bisa abubuwan hawa na yaki. Walahum an yamshu, suna samun cewa su yi sallah suna tsakar tahiya bisan kafafunsu. Wal halatu hazi wa yadribu darba al mutatabi'a fi matan sala, kenan cikin takin tahiyar su nan ne sallar take, nan ne ruku'un kai ki da sujuda ka take cikin takin tahiyar sallar, kenan cikin tsantsar sallar kuma kana cikin yaki, cikin takin tahiyar kanan zaka ruku'i da sujuda, raka'a ɗaya ka samu koko sujuda ɗaya ka samu, koko gyaɗa kai kawai kai gwargwadon tsoron da kuke ciki. Tunda in an ce an kurmace ana saran juna, ai kaga da kayi wani abin da sakaci sai a ƙari da kai. Wannan na nuna sallah tana da girma. Ya ce wa min al-ulama man qala, a cikin malamai akwai wanda ya ce yusalluna wal halatu hazihi rak'atan wahida, a wannan halin sukan iya raka'a da hali na uku kenan, suka mutum na iya yin raka'a ɗaya ta ishe shi. Tunda akwai hadisin da ya ce in an kurmice cikin yaƙi wal isharatu bil rasi, Nasiruddin Albani ya kawo cikin sifatu salati, ya ce cewa su mutum ya iya raka'a ɗaya in an kurmice cikin yaƙi, ya ce li hadisi ibn Abbas al-mutaqaddim, saboda hadisin Abdullah da Abbas wanda aka karanta wanda ya gabata. Ya ce kuma wannan ra'ayin wa bihi qala Ahmad bin Hanbal, da shi ne Ahmad bin Hanbal ya yi hujja, shi ya taya kan shi, wa adadin min ahlul ilmi, banda shi ma da adadi na malamai sun taya kan haka. Salo na ko sufa ta huɗu, qala Ishaq bin Rahawiya, ya ce an ce Rahawayh, wasu na ce Rahawayh, wasu na ce Rahawiya. To ai sa ce Rahawiya da ce Rahawayh, kamar Rahawayh akwai wata na kasa cikin kalmar. Ya ce amma inda musaya fati fa yajzika raka'atun wahida. Ishaq bin Rahawiya ya ce lokacin da ake masayar takobi to ya ishe kai raka'a ɗaya, ta ishe ka yi sallah, tumi biha ima'an, nuni ne za ka yi da ita, ka yi haka kawai ka ce Allahu akbar. Ce fa in lam taqdir, in ka kasa baka samu wannan ba, fa sajartun wahidatun, sujida guda kawai kana ta yi kamar kayi tuntube, kai goshi ne za ka yi kasa ka ce Allahu akbar, shikenan ka tashi ta yi, li'annaha zikrullahi. Wa qala akaruna, wasu malaman suka ce ya kafi takbiratun wahida, kabbara ɗaya in kai kace Allahu akbar, sallar azhar din ta yi azhar ce, lasar din ta yi asar ce, saboda lokacin. Mun gane ko? Nan da nau'uka ne na sallar tsoro, amma in ka lura ciki ƙasar ta shigo, tunda har an zo an zuba da wasu raka'o'i ma, tunda nan an zuba da ma wasu raka'o'i da ita ƙasar ma bata zuba da su ba. Ko mun lura? Ka Allahu akbar. Allah ka ƙara yarda da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kenan fala allahu arada raka'atan wahida, sai dai nan za ta da ya ce kabbara guda za ta yana nihin raka'a guda. Wani ne ke fassara, mun gane ko? Wani ne ke Ibn Kasir ke fassara maganar wa'angar suke cewa kai kabbara guda ta ishe ka, ya ce za ta yi raka'a guda ake nihi maimakon kabbara guda. To amma dai su kabbara suka yi amfani da ita, kama qalahu al-imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad bin Hanbal wa ashabuhu su ma su ai raka'a guda suka ambata. Wa bihi qala Jabir ibn Abdullah, wannan ita ce abin da Jabir da Abdullah sahabi ya tahi akai, cewa raka'a guda tana isakka. Wa Abdullah bin Umar da Abdullah da Umar matashi daga cikin sahabbai, wa Ka'ab da Ka'ab wa ghairu wahid min sahaba, da dama da ba mutum guda ba daga cikin sahabbai sun tahi akan haka. Raka'a guda ta yi saka inda sallar tsoro ce, in tsoron ya kai haka. Wasu di da tabi'i da ake ce musu di malamin tafsiri. Wa rawahu Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito wannan. Walakin allazina hakahu, sai dai su waɗanda suka hakaito wannan din.
Inna ma hakauhu ala zahiri, su sun hakaito shi akan zahiri fi listizai bi takbiratin wahida, cewa kabbara guda ta iya isaka inda sallar tsoron, inda ya tsoron ya kai kabbara guda ta isaka, to tana isaka. Su akan zahiri suka kakaito shi, kama huwa mazhab Ishaqa ibn Rahawi, kama yadda shine mazhab Ishaqa dan Rahawi. Yace ballahu alam, amma Allah ya sani. Wa min al ulama, ga wani salan shi sai mu kai shi na shidda ne ko ce daga cikin malamai akwai man abaha ta'khir as-salati li uzr al-qital wal munajazati, kama akar nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ahzab az-zuhra wal asra. Yace daga cikin malamai akwai wanda suka halatta mutanen su ci gaba da yaƙin, musulmin su ci gaba da yaƙin su, su jinkirta sallar dan uzurin yaki, dan uzurin masaya da suke ta makamai tsakaninsu da makiya, su jinkirta sallar, kama akhara nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ahzab, kama yadda manzo Allah jinkirta ta ranar Ahzab, ya jinkirta azhar, ya jinkirta al'asr, fa sallahu ma ba'da al-ghurub, sai ba magariba ya sallace su, thumma salla ba'dahuma al-maghrib wal isha, sannan ya sallaci magariba da isha bayan su. To sai dai wannan sai mu ɗauka cewa lalle an yi hujja da haka, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma manciya ne suka yi da sallolin ko kun tuno da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. So kawai so tunda addu'a ya ce Allah ya cika kaburburan su da wuta, ko Allah ya cika gidajen su da wuta da suka shagaltar da mu daga salatul asr. Mun gane ko? Kenan salatul wusta wanda yake an fassara cewa salatul asr. To kenan su sun shagala ne nan. To amma duk da haka sai wasu ke son su yi hujja da cewa to yadda ya jinkirta wannan, su ma su jinkirta sallar, in ya so in yaƙi ya sabka, in wata yaƙi ta kwanta, in so sai a ta yi sallah. Kun gane abin yadda yake? Saboda uzurin an kurmuce cikin tsakanin juna, ana masaya wuta. To suka yi hujja da wannan, ya ce wa kama ƙala ba'daha yawma Bani Quraiza, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadi bayan wannan a ranar Bani Quraiza, hina jahaza ilaihim aljaysha, sadda ya tanada tawagar yaƙi ya aika zuwa Bani Quraiza, sai ce la yusalliyanna ahadun minkum al-asara illa fi Bani Quraiza, kar wani cikin ku ya tsaya sallar la'asar, ko kar wani cikin ku ya sallaci la'asar sai Bani Quraiza. Wanda abin ya ba da fuskoki biyu, wasu suka fahimci cewa manzo Allah na nan mu gaugauta sallah ta sami mace, wasu suka fahimci a ya nuna kar mu sallace ta, to mun ko lokaci yayi ba za mu sallata ta ba sai can. Mun gane ko? Yace to wannan jinkirin da wasu suka ɗauka cewa tunda yaƙi ne su, tunda an ce sai Bani Quraiza, to kenan ba za su sallah ba sai can. Kenan saboda gaugauta su je su faɗa mutanen da suka rore alƙawari na Yahudu, su zartar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ba sai suke son su yi hujja da shi wajen jinkirta sallar har wutan yaƙi ta kwanta. Muna ganewa ko? Hadisin wanga shi ma yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yace fa adrakatuhum as-salatu fi asna'i tariqi, ai ko sai lokacin sallah ya riske su a tsakiyar hanya. Nan an ce sallah ta riske su tsakiyar hanya, amma ana nufin lokacin sallah ya riske su tsakiyar hanya. In ka lokacin sallah ya riske su, ai sallah ta riske su ko? To shi a Larabci ana shahe mudafu ilaihi ya tsaya matsayin shi. To in ya tsaya matsayin shi sai ya rabu da jarra, sai ya komo ya ɗauki damma, ko matsayin shi abin da mudafu ke ɗauka shi zai ɗauka. Idan na ibn fa'il, idan fa'il aka shahe shi, shi ya zanna ibn shi, to zai ɗauki raunin da ya ɗauka, sai ya ɗauki damma. Mun gane ko? Yawwa. To sai aka ce fa adrakatuhum as-salatu, maimakon a ce fa adrakahum waqtus salati, maimakon a ce haka ne, kuna ganewa? Sai lokacin sallah da suke tsakiyar hanya ba su kai Banin Quraiza ba. To sai aka samu sabanin ra'ayi. Fa qala minhum qailuna, wasu cikin su suka ce lam yurid minna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa ta'jil al-masir. Manzo Allah ba wani abu ke nihi da cewa kan mai sallah sai Bani Quraiza ba, face yana ne mu gaugauta sallah ta sami mutum, shine manufar shi, ba yana ne kawai ga sallah lokacin ta ya miƙi yin sallah ba. Wa lam yurid minna ta'akhkhur as-salati, manzo Allah ba ya nihin mu jinkirta sallah an wakata ya daga lokacin ta. Fasallu as-salatu waqtaha yadda yake, su sai suka tsaya suka yi sallah da lokacin ta yayi nan a hanya. Wa akar akharuna, sai wa'ancan saura sai suka jinkirta sallah. Kenan akar akharuna minhum, As-salat al-asr, sai wa'ancan suka jinkirta sallar asar, fa sallauha fi Bani Qurayza, su sai can Bani Qurayza suka yi ta ba'da gurubi, bayan rana ta faɗi suka yi lasar. Wala mai annab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan min al-fariqaini, sai a ga manzo Allah bai zargi wani ba daga cikin ɓangarorin ga guda biyu, saboda kowa akwai abin da ya fahimta ciki. To shine sai wanda ke hujja da wannan, shi ba ya zama musu hujja a jinkirta sallah saboda yaki, in wata yaki ta kwanta in yi sosai. Amma in kan lura da wannan, ai in kan lura ba zahiri yake karara ba. Kaga wasu sun fahimce shi cewa gaugawa ce ake ce asi, ba ce su jinkirta sallah. To an dibi fahimta wa an ga sai ga cewa kenan babu nasi karar na jinkirta sallah dan yaki, amma dai duk da haka sun yi hujja da shi, su ba su ciya a jinkirta. Kuna ganin maganar mata ƙarshe maganar yan a jinkirta ce, har wata yaki ta kwanta ko, tunda an kurmace ana kishin juna, ana musayar wuta. Ya ce kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bai zargi kowa a cikin ɓangarorin da guda biyu ba. Wa qad takallamna ala hadha, Ibn Kasir ya ce mun yi magana akan wannan zancen fi kitabis sira, a cikin littafin sira, yana da littafin sira shi Ibn Kasir. Wa bayyana, mun bayyana a can annal ladzina sallaw al-asra, wanda suka sallaci al-asr li waqtiha, da lokacin ta yayi suka sallace ta ba su jinkirta ba, ila isabatul haqqi fi nafs al-amri, aqrab na ƙetare aqrab, aqrab ila isabatul haqqi fi nafs al-amri, su suka yi kusa da dacewa da daidai cikin nafsin al'amar. Mun gane ko? Su suka yi dacewa da daidai bisa ga wanda suka ce mun ba zai ba sai Bani Quraiza. Wa in kana da akaruna, duk da su wa'ancan da suka ce sai Banu Quraiza ta kowane hali, ma'zurina, ana karɓar uzurin su aidan su ma. Wal hujjatu hahuna fi uzrihim, hujja a nan sai a ce game da uzurin su fi takiru salati, game da jinkirta sallah, li ajli jihadi, dan domin jihadi, wal mubadarati, da gaugautawa, ila hisarin nakitina lil ahli min ad-da'ibati al-mal'una al-yahud. Yace saboda sun jinkirta sallah ne domin jihadi, sannan kuma domin gaugautawa zuwa ga su je su kewaye wa'anda suka warware alkawali na ɓangaren Yahudu la'antattu. To kenan wannan uzurin aka karɓa nasu. Wa amma jumhuru, amma mahi yawan malamai fakalu cewa suka yi wannan jinkirta sallar kulluhu mansukh, an shahe hukuncin shi bi salatul khawfi, da sallar tsoro. Sanda a ta sabka sallar tsoro, to wancan zancen dan shahe shi duka. Haka wasu malamai suka taya kai. Kuna je da malam ya ce ko ya ce fa innaha lam takun nazalat ba'd. Yace malaman sun ɗauka wanda suka ce an shahe hukunci sadda aka yi wannan jinkirta sallah dan yaƙin, ayat bata sauka ba ta sallar tsoro. Falan ma nazalat, sadda ayat ta sallar tsoro ta sauka, nusika takidu salati zalika, sai aka shahi hukuncin jinkirta sallah dan yaki. Wa hadha bayyin, wannan bayyana ke fi hadisi Abi Sa'id al-Khudri allazi rawahu Shafi'i rahimahullah, bayyana ke cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda Imam Shafi'i ya rawaito, wa Ahlus sunan, da Ahlus sunan, ya ce Ahlus sunan ko kuma aka ce sunan arba'a, su ne Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, su ake nihi da haka. Je to ga magana ta su, walakin yishkilu alayhi ma hakahu al-Bukhari, abin da Bukhari ya ruwaito ya sa wannan magana a samu mushkila kanta, a ce an shahi sallar, an shahi jinkirta sallah dan yaki. Bukhari ya zo da zancen dawa na nuna ba a shahi ba. Bukhari cikin sahihin shi, in ka karanta tare da sharhin shi Fathul Bari, me ya ce fi sahihi haisu qala, a lokacin da ya ce babu salati inda munahadatul husuni wa liqa'il aduwi, babu na yin sallah lokacin da ake yunkurin juna na gamuwa da makiya. To kenan ya nuna cewa akwai a yunkurin juna da gamuwa da makiya. Sai kala, sai ce qala al-Auza'i, in kana tahayya al-fatahu, in ya zan ana ganin an kusa a ci nasara bisan kayan rai, walam ya qadiru ala salati, ba su damar su iya tsayawa sallah, sallau ima, su yi sallah da nuni, kullum ri'in li nafsi, kowane kawai yayi nuni da sunan sallah, kai haka Allahu akbar, shi kenan.
Irin da makwatanta da ya ce Auza'i ya ce haka. Fa in lam yaqdiru alal imani, idan ya zan kurmicewar yaƙin bata baka damar yin nunin sallar ba, nunin da kai ba bata baka dama ba, akaru salata, to su jinkirta sallah. To kenan kaga kasance da Bukhari ya kawo yana nuna ba shahi zancen ba, shi a fahimta Bukhari kenan ba shahi ba, tun daga hujjojin da ya kawo ya zo inda ya ce in aka rasa ikon yi to a jinkirta sallah har yaushe, hatta yanka shi falqitalu, har wata yaki da kwanta, aw ya amanu, ko kuma har sai sun shiga halin aminci, fa yasallu rak'atayn, sai su yi sallah raka'a biyu. Wannan in ya zan a lokacin da kun san in yawon yaki ne, lokacin duk ƙasar ce ake. Fa in lam yaqdiru, in ko sai ka samun iko, sallau raka'atan wa sajdataini, za yi sallah raka'a guda da sujada biyu kenan, ko guda da sujada biyu kenan ko. Fa in lam yaqdiru, in sun kasa samun iko, ina dai a ce soji na zaune na sauraron mu. Allah haka, Allah ji kan mazaje. Fa in lam yaqdiru, in sun kasa samun iko, fa la yuzu wala yuzihum at-takbiru, to kabbara ba ta isassu, wai akirunaha, to su jinkirta ta hatta ya amanu, har su shiga halin aminci. Wa bihi qala Makhul. Wannan magana ita ce Makhul yadda ya kai ta Makhul tabi'i ne, almajiran Aisha ne. Soji zahilin daga, soji a ƙasa tai ya kamata a girmama shi. Wallahi mutanen daji girmama doki suke. Doki ne da ka sani wanga, idan doki ya zo rijiya har mutum bai ba shi ruwa bai ci gaba da harkar shi, ya yi abin zargi ga mutanen ƙauye. Saboda doki ne za a yi maza maza a taya amso wani magani in mutum ya shiga wani hali, ko maciji ya cizai, ko kuma a mace tana cikin naƙuda haihuwa, za na sa amso wani magani da in ta sha fawa ta fashi, ko kaza ko kaza, ko a yi maza maza a kai labari ga yaƙi nan ya zo, da doki ne ake. To sai zan doki kamar sarki yake, in aka jawo shi, ko ɗan yaro ya jawo shi ya zo rijiya, za ku aje komi sai kun ba shi ruwa ta ko dokin wani, sannan ku ci gaba da abin da kuke. To idan ya zan haka, shi me yasa yau ba mu girmama soja in mun gan shi? Kai an zo da urnansa ana tsaron magani a farmasi, soja ya gito ba shi wuri a sai da mai ta, ka girmama shi. Muna gidajen mu da mun kare gidajen mu za mu taimaka kwance, suna can cikin daji suna fama da macen zama da ke cikin dajin, ba wai abu kamar gaba ba. Wani wuri za ka zauwa ka shiga, ashe akwai maciji. Saboda shi soja ba da abokan gaba kawai yake daga ba, da ƙwarin daji ma. An kai ka cikin daji nan za ka kwana tare da macizai da dukkan wani abin da zai iya cutar da kai, saboda kare ƙasarka, saboda kare 'yan ƙasarka. Shin wanga irin mutum me ke hana in ka gan shi ka girmama shi, ka ba shi wuri ya wuce? Kai mun zo wani zamani namu wanda Allah ya sauƙaƙe, ba mu san ta kamata
Kuma yanzu yaƙin ma bai zan tsakanin ƙasa da ƙasa ba.
ba.
Shi yaƙin ma yanzu bai zan tsakanin ƙasa da ƙasa ba inda muke gana da cikin abokan ma sai a yi tashi.
Yawwa, ka gani yanzu yaƙin ba wai tsakanin kahirai ƙasa musulmi da ƙasar kahirai ba. Ƴan uwanka musulmin wanda ma kake tare da shin sai zan shi ne za a amfani da shi a maka zamba cikin aminci. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya tsare sojojinmu. Allah ba su galaba. Mutane kuma namu da ke cikin ƙasarmu wanda ake amfani da su a ƙasashen ga namu, kowane ya yi amfani da shi ya cuta ma ƙasa tai. Allah ya ganar da su. Wanda kuma ba zai gane ba, Allah ma al'umma maganin shi. A ce ɗan gidanku shi za a amfani da shi ya liƙa ma gidanku wuta. Shi za a ba wutar ya zo ya liƙa ma gidan, ya san da uwar shi ciki, ya san da kaka ta ciki, ya san da uban shi ciki, ya san da kaka ne ciki, amma kuma ya zo ya liƙa wuta. Wani hauka ya fi wannan. Don haka wani lokaci nake cewa akwai karen da ya fi wani mutum. Shi kare ya san mai shi, ba ruwan shi da kyan rigarka da kowane matsayi gare ka, diyar da mai shi yake in an wace na mai shi zai bi. Amma kai ka bar ubanka, ka bar uwanka, ka bar ƙasarka, ka bi makiya ubanka, ka makiya har su baka makami ka zo ka liƙa ma gidan kuta. To karen gidanku ya yi. Allah sauƙi. Kenan daidai ina nake, ku taimaka mini. Ha? Allazi Na ma yi nisa kenan ko? Ƙasa duka nan kai ko? Fa in lam yaqdiru sallu rak'atan wa sajadu, wa in lam yaqdiru fala yujzihim at-takbir wa yu'akhiruna hatta yamanu bi wa bihi qala Makhul. Wa qala Anas bin Malik, eh rai haka ne. Anas dan Malik ya ce hadartu inda munahadati hisn Tustara, ya ce na zo yaƙin da yunkurin da ya game tsakanin katanga ganuwa ta Madina nan cikin Iran ne, ƙasar Iran ne, Madina Tustar kenan, babban birni ne wanda tun wancan lokaci yana da tsari, birnin katangagge ne da komi da komi, tsari irin na tsaro na da abokan gaba su shigo da ci gaba. Kun san ita Iran ita ce Farisa, to sai a ce Rum da Farisa, wanga tarihin haka zaka shi. Wancan lokaci su ne manyan ƙasashe wa'anda sun yi kowa, kamar yadda a yau duniya manyan ƙasashe a cikin faɗin duniya Amerika, Faransa, Ingila, Rasha, yadda ka gana zanen sa haka. To su biyun nan wa'ancan su sa'an nan su ne manya. Kenan kaga an je yaƙi garin wa'anda suna da wayewa kuma suna da makamai, suna da tattali, suna da wata wayewar da sauran garuruwa ba su da. Sannan duk kace ka faɗa ƙwararru, to lokacin kai ka san sai ka yi shirin da ba irin shi ne za ka yi in za ka faɗa wa'anda ko da daidai kai suke ko kuma ƙasa da kai suke, ba dai suke ba. Sai duk za ka faɗa garin mazaje sai ka san shirin da za ka yi. Mun gane ko? Ɗan dambe za ku garin su shago, to sai ka san shirin da za ka yi. Mun gane? Ɗan kokowa ne za su garin su kantu, to sai ka san shirin wanda za ka yi. Kai fa ka san, to sai ka ta yi da ma tunanin ciya kai ka faɗi ma faɗaɗɗe ne, sai dai wata sa'a. To haka musulmi suka kai hari. To mun tsaya mu ji abin da Anas zai gaya mu dan Malik radiyallahu anhu game da salon sallah, yaya aka yi yayi da kurmace cikin wutar yaki. Anas dan Maliki, Allah shi ƙara yarda da su, su ne suka yi kai da kawo, suka ba da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyoyinsu har addinin ga ya samu zama cikin duniyar nan. Ya ce ya halarci wannan yaƙi inda ida'atul fajr, ya ce lokacin da alfajir hasken shi ya bullo, washtadda ishti'al alqital, a lokacin da alfajir ya bullo sannan ne wutar yaƙi ta yi tsanani, masayan makamai a wannan lokacin ta yi tsanani. Falam ya kadiru ala salati, ba samu damar sallah asuba ba, an kurmace, suna son sai sun ci garin, sai sun shiga garin, kuma ga alfijir ya bullo, ga hasken alfijir, kuma ana kusa ga a rinjayi sojojin garin a shiga garin. Ya ce falam nusalli illa ba da irtifa'in nahari, ba mu sami yin sallah ba sai da rana ta dago ana wuta. Ya ce fa sallai naha, da muka zo muka sallaci wannan sallah, muna cikin murna da mun ci garin da yaki. Wa nahnu ma Abi Musa, muna tare da Abi Musa al-Ash'ari. Fa fatiha lana, sai Allah ba mu cin garin da yaki. Qala Anas, Anas ya ce wa ma yasurruni bi tilka salati ad-dunya wa ma fiha. Yace wannan sallah da muka yi nan ba faranta min ciki a bani duniya da abin da ke cikin duniya ya yi min daɗi fiye da wannan sallah. Ma da ya ce intaha ma zakara, ya ce nan da ya ƙarshe abin da Anas da Maliki nake sai in kawo bakin magana shi, bakin nan na tsaya. Thumma atba'ahu bi hadisi, ya ce sannan Bukhari ya biyo bayan wannan hadisi na Anas. Kaga hadisin Anas shi ma nuna an jinkirta sallah dan yaki. Ko kuna lura, kuna gane mahallin shahid? Anas ya nuna sun jinkirta sallah dan yaki, na nuna cewa ba a shahi ta ba, inda an shahi ta yawan sahabban da ke cikin wannan ba yiwa a ce ba a samu wanda ya ce an shahi cewa a jinkirta sallah dan yaki. Ko kun gane ko? To nan kenan muna cikin Sahih Bukhari. Ya ce da ya tsaye da magana Anas dan Malik daga nan, ya ce bayan shi sai ya amba, sai biyo baya bi hadisi ta'khiru salati yawm al-ahzab, sai biyo baya da hadisin jinkirta sallah da aka yi ranar Ahzab, ba azhar ba ya asar. Thumma sannan kuma sai biyo baya bi hadisi amrihi, da hadisin umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama iyahu ya umarci sahabbai ne Allah yusallu asara illa fi Bani Quraiza, kar ku sallaci asar sai Bani Quraiza. Yayi hujja da shi akan shi ma an jinkirta sallah shi ma domin yaki ne. Wa ka'annahu al-muqtar li zalika, kamar dai shi Bukhari shi ya zabi wannan mazabin cewa a jinkirta sallah dan yaki.
Wallahu a'lam, ya ce amma Allah ya sani. Lokaci yayi ko? To yanzu bari mu yi da wannan hissa, sai mu bar fa qauluhu ta'ala ko wali man jannaha. Ina ganin wali man jannaha ila zalika ne ko? Duba mana kaka za mu karanta shi. Wali man ne ko wala min? Wali man ko? Kenan wanda ya karkata zuwa ga wannan manufar irin wanda Bukhari ya tayi akai, lahu ya samu dama an yi hatajja bisani Abi Musa, ya samu dama ya irin abin da Abu Musa ya aikata na jinkirta sallah na an ci Madinatu Tustar wa ashabi, abin da Abi Musa aikata da shi da sahabbai ne yau fatahi Tustar, ranar cin Madinatu Tustar. Fa innahu yashtahiru galiban, ce wannan ya shahara ya galiban. Yace walakin kana zalika fi imarati Umar bin al-Khattab. Sai dai ku sani wannan wa cikin halifancin Umar dan Khattab ne, Abubakar har ya halifanci ya wuce. To ka san ka ba yiwa a kawon ga lokacin labari bai bayyana ba ce an shafe wannan hukunci. Kenan wa'ancan da suka ce an shafe hukunci an rinjaye su. Hujjojin da malamai suka hiddo ne cewa to ga abin da aka yi ta yi, an yi zamanin Abubakar, zamanin Abubakar ya zo ya wuce, har aka zo zamanin Umar kuma ga an jinkirta. Walam yunqal, mala ya ce ba a cirato ba annahu ankara alaihim, ba a cirato ba cewa wani ya musu inkari, wala ahadin min sahaba, ko wani daga cikin sahabbai yayi inkari ya ce a'a an shahe hukuncin nan, ya ce ba a samu ba. To saboda haka kenan hukunci na nan muhakama, kenan yana nan muhakama, ba wanda ya shahe shi, kenan a iya jinkirta sallah dan yaki. To kenan wannan na nuna mu sallar tsoro tana da salo daban-daban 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 gurgudan tsoro. Wallahu a'lam. Allah ya ce Allah ya sani. Kenan sai gobe muka zo sai mu tashi da nan. Yau ma mun kwana cikin aya kenan, cikin tafsirin aya. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada. Kuskuren da muka yi Allah shi ya yi. Bukatoci duniya da lahira Allah biya mu. Mazajen daga, sojoji masu tsaron al'umma, Ubangiji Allah ba su galaba musu makiya da yan ta'adda na ciki da waje.